Ke ni kika sa aka ɗaɗɗaure ni. A gaban mutane kika sa aka ɗaɗɗaure ni.
Ya ba zan sa a ɗaure ka ba, an ɗaɗɗaure ka ɗin. Me za ka iya? Allah sa ka jima da ban sa an daddatsa man kai ba wallahi. In dai kawai ina gudun ka a janyo min ruwa a ban da wahala.
Saboda baki san darajata ba. Akan 'yan daudu, akan wasu banzaye sun zo gidan nan. Ni da gidana. Ki sa a ɗaɗɗaure saboda ba kya ganin mutunci na, kin fi mutunta su akan ni.
Kai, ka ba hankali wallahi. Allah akan ƙawayen nan nawa ko suna zuwa kana wanya mun garajen cewa ya ne ko Allah wata ran yana sassaɓa ma kamar ni da kaina. Allah sai na haɗa ma jini da majina. Ko gobe an ce kai Allah ka taɓa hancin ka ji Allah ya yi luhundi, Allah ba za ka ƙara ba.
Kinga, tsaya. Ni yanzu abu ɗaya nake so da ke. Dan Allah dan Annabi, ni sulhu nake so da ke. Sulhu nake so. Kawai mu daidaita ni da ke, mu daina wannan abu.
Ai wallahi ba sulhu ba kayan sulhu. Ni za ka nemi maslaha da ni saboda kare nan hankali. Oke, kana tunanin ma cutar ka nake kenan. Ko kuma kawai a biyayya kawai kake so in zama baiwa ka kawai in dinga yi ma biyayya ko? Ya zama a ce kawai duk inda zan banka ɗa kawai kai kana gurin sai na ma tambaye ka. Lalle naka babba ne.
Kin ga, to ni tsaya yanzu. Ni yanzu dan Allah dan Annabi, me kike so in miki ki ƙyale ni? Ki banni na huta, ki daina takura min. Ki je ki yi rayuwar ki, ni ma na yi tawa. Dan Allah me kike so in miki?
A to yanzu ka zo da magana. Ai ni babban abin da nake so kai mun. Kawai ina so zan yi birthday, zan haɗa taro. Na murnar zagayowar shekara. Zan haɗa 'yan daudu, 'yan bori.
Birthday? Kuma 'yan daudu da 'yan garaya da waye?
Masu kiɗan gurmi ma billahi azum he sun zo. Duk wani dila da ka sani a ƙasa Allah. Sai da ƙwayoyin nan da taba duk sai sun zo. Kawai kai rago za ka kawo min ƙaton rago. Kawai wanda za a bankare shi kawai. Kawai in ba mutane na kawai. Duk wanda dama ma kafelan saga makari nan nama ne mutum ya yanka kawai ya ɗaura a kai. Allah.
Haba dan Allah dan Annabi. Ni yanzu ina zan je in samu ƙaton rago, ni da ba kiwo nake ba?
Ai kana yi min haka ni zan ɗaga ma ƙafa na wani lokaci ka je can ka arban kawar ka ni ma na ɗan sarara. Dama ni ƙaunar da nake nuna ma. Wallahi tallahi ta ishe ni, sai wani gwaggo cewa kake sai ka ce ba waye ba. Haba da Allah, ina ta nuna ma love ka ƙi ganewa, ka zama wise mana a ya da haka.
Ke kin san kuɗin rago kuwa?
Ke ya za ka ce min na san kuɗin rago? Na san kuɗin rago mana. Kuma wallahi tallahi ka sake kamar ramamman rago. Narkeke nake so. Allah wanda ta haifi jiji ba da kowa ma ya ci Allah in fita kunya ne kawai zai sa ɗaga ma ƙafa zuwa wani lokaci.
To bari in je in gaya miki, 200,000 ma yanzu ba za ta siya miki ragon kirki ba. Yanzu ni ina zan je in samu 200,000?
Ko ma nawa ne kuɗin rago ne ya dama. To bari ka ji wannan kare, in ka sake ka dawo mun cikin gidan nan ba rago. Na rantse da Wahabu. Yanda rasa aka ɗaɗɗaure mun kai wannan karin wallahi sai na rataye ka zan yi. Kada dawo ba ragon nan zan rataye ka.
Kuma a nan gidan? Dan Allah ki taimaka mun dan Allah. Ni ne ke neman sauƙi.
To ma tsaya, idan ka bar wannan ni da muke kwana ɗaki ɗaya. Ni ba duk makasa na sani in ba ina sabulu na dan nema kai ba Allah ne. Kai ka ci gaba ina faɗa kana mai saboda raini. Tun da aka yi auren kai kake ci da ni. Duk jari na biya yi ƙasa ba ma'aikata in baka. Mai matacciyar zuciya kawai daga an yi abu sai ka ce ina za ka nemo kuɗi. Haka nemo su. Kai.
Eh?
Dalla tashi ka je ka nemo rago. Ba za ka ce kai shege ne. Aka ce ba ka ji, ashe gani ne ba ka yi. Ka dawo min gidan babu yi. Ai wallahi da ka san an kawo ka makarantar kwana, Allah ka zan dinga hora ka a gidan nan. Da na fuskanci sai ka ci ka ƙoshi kake mun iskanci a gidan nan. Saboda ba kai kake.
Kai jama'a.
Gaskiya ina cikin wani hali. Ni yanzu ya zan yi da rayuwata? Wannan yarinyar ta sani a masifa da bala'i wanda na rasa inda zan tsoma kaina. To, ga dai raguna, tinkiyoyi har da shanu. Ga su nan iya ganinka, manya-manya da ƙananu. Ni ba abin in je in ce su bani kyauta ba. Waye zai bani ma rago kyauta? Na ɗauka babu kuɗi na ci ubana. Na koma gida kuma babu rago na ma waccan shiɗa ne yarinyar ta ci ubana. Tai, to yanzu ya zan yi? Anya ba jaraba ɗauka zan yi ba. An ce a rashin tayi akan ba araha. Amma ba gaskiya in na ɗauki rago a nan wurin aka kama ni, ba ƙaramin duka na za su yi ba. Amma ai ga wani ɗan ƙaramin rago can, anya ba shi zan je in ɗauka ba, in lallaɓa in ɗauke shi kawai. Na san ko da an kama ni ba za su dake ni ba. Ai ƙarami ne, iyakaci dai kawai a ɗan yi hayaniya, barantana kuma ba za ma su taɓa iya kama ni ba. Duk wani wayo na da dabara ta sai na gwada shi a yau na ɗauke ragon can. In ba haka ba in na koma gida yarinyar can ni za ta yanka a matsayin ragon nan. Da ni za su yi barbecue ɗin birthday ɗin nan. Bari ka gani.
Ɓarawo! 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 Ɓarawo!
Dan Allah ka taimaka.
Jama'a! Ɓarawo! Ɓarawo!
Dan Allah
ku zo da Allah! Dan Allah ku zo! Ɓarawo! Bari ga ma kwanan ka fa ya kare.
Dan Allah taimaka.
A taimaka ma ina? Ai sunan ka marigayi.
Yo ya Allah.
Ƙarya kake fa.
Dan Allah.
Jama'a ku zo mu karya shi da Allah. Ɓarawo! Ku zo da Allah.
Ai kai ragon maza ne wallahi. Ka bani mamaki. Ragon ma ka kasa ɗaukowa. Da ka gaya min Musa za ka yi, ai ni zan fita da kaina in saɓo shi. Kuma wai an kama ka har ka bari mutane suka dake ka. Me amfanin hannayenka guda biyu? Ka baza su mana, ka sa wa kowa duka.
Kinga, dan Allah dan Annabi ki ƙyale ni. Ki ƙyale ni da abin da ke damuna. Ki shiga ciki ki ɗauko min magani in sha.
Kai ni fa wannan lanjarewar taka ma fa ban ma ba wani yadda da ita ba fa. Anya ba ma kare ƙarya ba ce? Kawai kun shirya haka ne dan na ƙyale ka.
Ta yaya jama'a za su taru ta ƙarfi da yaji su karya ni? Ki ce wai wai ƙarya ne.
Ina hannuwanka guda biyu suke wanda ba za ka baza su ba?
To ni dai karyewa ne.
Ok, to bari in tabbatar.
Ya kamata.
Ka dalla ta me ka zo ka wani tsorata mutane ka wani ihu kake mara.
Ba komai.
Ya zama dole ne maganin yarinyar nan. Yanzu wannan abun fa a mafarki ne ya faru. To duk da ya faru a gaske kenan yaya zan yi? Kai,